Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gaman Jini, kashi na 41. Ina tunanin zan je na da familin na zuwa. Babanta jikin shi da sauƙi, ba dai ya warke ras ba ne. Amma da ke riƙe da waya kunna ta ce dama ciwo ke shiga lokaci ɗaya, lafiya sai a hankali. Allah da ya ba shi lafiya, yaushe kake shirya tafiya? Ya ce maybe next week. Allah ya kai mu. Za su dawo dai. Na jiwa ba ta nan saboda jiya ma suka fara fefa. Jiya suka yi fefa ta uku. Nan shaidan sai jin an ambata sunan da shi kaɗai ya san irin wahalar da yake sha akan yarinyar. Gabaki ɗaya tunaninta da kewarta na shirin zauta shi. Dalilin da ya hana shi dawowa gidan kenan, saboda komai na sashin shi tuna mishi da ita yake. Abin da ya faru cikin lokaci kankani sai dai ya ƙi goguwa a ƙwaƙwalwar shi, duk da an ɗan shafe lokaci mai tsayi. Za ka shigo ne kan ka wuce ɗin ko daga Abuja za ka wuce? Amma ta tambaye shi fahimtar a duk lokacin da za ta yi zancen Amatu sai ya ɓata a tunani kuma ba a iya amsa mata. A duk sanda hakan ko za ta faru sai ta jinjina na juwa na soya mata yaro da ta yi. Ba ta taɓa tunanin za a samu macen da za ta iya controlling ɗin tunanin Abrar ba. Sai gashi Allah ya ikon shi. Fatanta Allah ya sa Najuwa ta sauka daga dokin fushinta ta yafe mishi. A'a, ba zan samu shigowa ba, ina da abubuwa da yawa. Maybe idan na dawo zan ƙara koma ne, shi yasa. Allah ya taimaka ya ba da sa'a. Da Amin ya amsa ya tambaye ta jiya Hajiya Babba ta ce ai yanzu ta warware. Ƙafafun ma tana takawa. Abu dai na musu plan ɗin tafiya Indiya akan ƙafafuwan, daga nan suka sallama. Bayan ya mata da samun lafiya. Basket ta gama haɗawa ta ɗauka ta yi ɓangaren Hajiya Babba, zaune ta same ta kasan kafet. Ta mimmiƙe ƙafafuwa tana kallon amma ta saki murmushi, ita ma amma maida mata ta yi. Kan ta tsuguna ta ajiye basket ɗin ta ce sannan Hajiya, ya ƙafafun? Ga su nan kin ga sai tauna suke mu. Sannan Allah ya baki lafiya, ta furta tana mai miƙewa. Ta shige kicin ɗin Hajiyar. Plate da spoon ta ɗauko ta dawo nitsa ta zuba mata fatan shuwaka da ta mata. Ta saka wake ta kuma yayyanka ƙoda a ciki sai kamshi yake. Ta miƙa mata. Da godiya a bakinta ta karɓa. Ɗakin amma ta shiga ta ɗauko man zafi ta da ta tsuguna ta fara shafa mata. Tana ɗan mammatsa kafafuwan. Idanu Hajiya Babba ta zuba mata tana kallo, bata ankara ba hawaye masu ɗumi suka fara zubo mata bisa kuncin ta daidai lokacin Abu ya kutso kai falon. A duniya yanzu babu abin da ke saka shi farin ciki irin ya ga amma da Hajiya Babba zaune cikin inuwa ɗaya ba tare da rai ya ɓaci ba. Ya jima yana wannan addu'a sai gashi Allah ya amsa mishi bayan lokaci mai tsawo. Tabbas Allah maji roƙon bayansa, abin da da yawa suke tunanin ba zai yi ba sai gashi ya yi cikin ikon Allah. Yanzu fa in ba wani abu da wuya ka samu amma a sashinta, in kana neman ta ka zo ɓangaren Hajiya Babba, nan zaka same ta. Tana ba ta kulawa. Hakan ya ƙara mata kima da daraja mai yawa a idanuwan yaran na Hajiya Babba, musamman Abu. Hawayen da ya gani a idanuwan Hajiya ne ya saka shi ɗaru da ana cewa subhanallahi. Sannan Hajiya, jikin ne? Kai ta girgiza tana riƙe hannaye amma da ita ma ta ɗago don kallon Hajiya saboda bata san tana zubar da hawaye ba. Riƙe hannaye amma ce sosai tana son magana sai dai kuka ya ci ƙarfinta. Cikin hawaye mai tsanani ta fara magana. Ya taki yafe mun dan Allah ki gafarta mai irin cizgunawar rayuwarki da na yi. Na iya tsawon zaman mu. Wallahi a yanzu kunyar roƙon yafiya ki nake saboda na san na zalunce ki yafi ƙarfi. Tunda kika shigo zuri'a mu daidai da rana ɗaya ban taɓa saki farin ciki ba. Sai baƙin ciki. Sai dai gashi a lokacin da nake neman taimako na rasa madafa, ke ce dai kika tallafa min. Kike bani kulawar da ban cancanci samu daga gare ki ba. Wanda nake yi faɗan kuma su suka watsar da ni, kai cuna kai cuna da hakinki da ne ta kwasa, ina ma ana iya mai da hannun agogo baya. Kuka sosai take wanda ya saka amma zubar da hawa cikin nutsuwa ta ce na yafe miki Hajiya. Wallahi ban taɓa riƙe ki ba. Ko daidai da rana ɗaya na kasance mai tsananin yin biyayya ga mahaifina. A koda yaushe shi kuwa ba shi da wata kalma illa in yi haƙuri. In ɗauke ki kamar mahaifiyata. Wata rana sai labari.
Na yi wannan magana, na bi wannan magana, na yi biyayya, hakan yasa ban taɓa bari na kwana da baƙin ciki sanadiyar ki ba. Nakan ɗauka Allah zai kama ni saboda mahaifa ba abun fushi ba ne. In har da gaske nake, in har da gaske yadda mai martaba ya ce, don Allah ki daina zubar da hawayen ki Hajiya, na yafe miki. Kuka sai ya ƙara. Allah sarki, suna da zuciya mai kyau, musamman mahaifinta. Ya haifi yarinya ya bayar, babu abin da take fuskanta sai tsana da kyara. Sai dai huɗu ba shiga yarinya shigar ta fushi. Tabbas annabi ya yi gaskiya, an kana son salama da hutun zuciya kar kai fushi. Gashi ta daga ƙarshe ta samu lada mai yawa, yayin da ya taje ta tashi da kunya da kuma nadama da ta san har ta mutu ba za ta iya daina jin wannan nadama ba. Zaune take riƙe da robar coke mai sanyi tana sha, gefenta samosa ce masu kyau a plate tana ci. A hankali, lokaci zuwa lokaci takan dago ta duba littafin da take karantawa. Sai idanuwar mai babban ɗaki ta gani a kanta. Zuwa yanzu ta fara tsarguwa da irin kallon da mai babban ɗakin take mata da ta rasa na menene. Fahimtar hakan da mai babban ɗaki ta ne yasa ta ɗauke kanta tana sauke ajiyar zuciya. Ta fahimci abubuwa da yawa da na jiwa, tana fata hasashen ta kare tabbata, saboda tabbatuwar shi daidai yake da tarwatsewa abubuwa da yawa da kuma tona asirinsu. Katsa nutsuwa sai ta sake mai da idanuwanta kanta daidai lokacin da Najwa ta ɗago. Sai ta ya fito ta. Tasowa ta zo ta zauna inda mai babban ɗakin ta mata nuni. Najwa, lafiyar ki kalau kwanan nan, ba kya jin komai? Irin canji haka a jikinki? Sai ta ɗan kalle ta ta fara girgiza kai cikin rashin fahimta, ta ce ba na jin komai. Lafiya ta kalau. Duk hannunta ta yi ta ce, Najwa, kin san Allah? Kin san Allah baya ɗora bawa abin da ba zai iya da shi ba ko? Kin san yadda da kaddara na cikin imani ko? Kai da gida gabanta na faɗuwa, me ya faru? Babban ta ya rasu ne? Ta yawa kanta tambayar, hankalin tana tashi. Za ta yi magana wata matsakaiciyar mata ce salama ta shigo sanye da lab coat. Alamu da ke nuna likita ce. A ƙasa ta zauna ta kwashe gaisuwa, sannan ta ce, gani ranki ya daɗe. Allah ya sa ba ƙafar ba ce. Kai ta girgiza, sai da ta nisa tukuna ta ce, kin zo da abin da na ce? Kai ta gida kan ta buɗe baki ta ce, to ranki ya daɗe. Kallon na zuwa da ke zaune kanta a ƙasa har lokacin gaban ta bai daina faɗuwa da kalaman mai babban ɗaki ba. Wani kuma babun ƙaddarar ne ya sake buɗuwa cikin littafin ta, kamar ta za a ta ji mai babban ɗaki na cewa likita, mata Aburar ce, ina so ki yi mata fiti. San ba ta fahimci abin da hakan ke nufi ba, ta je ji likitar ta ce su tashi su shiga ciki. Ɗakin da suka je ta bata wani abu wai ta yi fitsari a ciki. Ba musu ta karɓa ta je ta kawo mata, gani ce ta ɓare wani abu ta saka a ciki. Sai kuma ta ɗago tana kallon tana saka mata murmushi. Masha Allah, na rasa wanda zan ce ya fi kyau a tsakanin ke da mijinki, gaskiya kin yi dace. Da ba kowa ke samun irin dacewar ba. Ban ji auren ku ba ko a TV, ai da na zo. Murmushi kawai ta ɗanyi na yaƙi, ba ta ce komai ba. Fahimtar na zuwa ma uwar miskilanci ce kamar mijinta ya sa da tunayi ma jan bakin ta kai shiru. Kusan mintuna kan ta ɗago ta ɗauko strip ɗin da ke tana fuskanta na zuwa. Fuskarta da fara'a ta kalli na ta ce, congratulations, yau akwai albashir mai girma a wannan masarauta. Da sauri ta miƙe ta fito ta bar na zuwa zaune cike da tunaninnika barkatai. Sai dai ta kasa gano bakin zaren. Miƙewa ta yi ta ma ta biyo bayan ta, mummunan faɗuwan gaba take ji. Sanda idanuwanta suka faɗa cikin na mai babban ɗaki da yake yaƙi. Bata kai ga isuwa ba sai tana cewa da Na'ima. Ta ji tana cewa, masha Allah, Allah ya inganta, mun gode, zaki iya tafiya, zan neme ki. Miƙewa ce za ta fita sai kuma mai babban ɗaki ta kiran sunanta, da sauri ta biyo. Tana da a cikin nutsuwa ƙarfin hali mai babban ɗaki ta ce, ina so ya zama sirra a tsakaninmu. Cikin girmama ta amsa da insha Allah. Daga haka ta fice. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ilahi Allah ka takaita wannan kaddara alfarma alqur'ani. Da sauri na zo ta karaso, jikinta na ɗaukar rawa kamar yadda kanta ke wani irin sarawa. Ga zuciyarta da take gudu, cikin murya da take rawa take, me ya same ni kuma? Wani ciwon ne ya kama ni ko wani abu ne ya sake faruwa da ni a jo?
Ta kira sunan da sa amma da sa Hadiza ke kiranta da shi. Duk wani da mai babban ɗaki ta ce, ki yi haƙuri. Ba zan iya ɓoye miki ba saboda abin ba mai ɓoyuwa ba ne. Sannan dole ki fuskance shi a yanzu saboda idan ya gaba za ki fi rikicewa. Na zuwa ki yi haƙuri, na san kina kai, sai dai ki ƙara a kan na da. Abrar ne sanadiyar zuwan ki cikin wannan zira'a saboda tausayin irin nashi. Ba gori ba, shine ya rufa miki asiri a lokacin da asirin naki ya so tonuwa. Da taimakon Allah ya tsaya tsayin daka akan lafiyarki har sai da ya zakin da daidai. A ranar da kika ba shi labarin ki kasarin tsaye saboda tausayi da kuma son taimakon yan uwanki. Da rigarku bai yi barcin nutsuwa ba sai da ya ga ya taimake ku da ikon Allah. Komai ya so ya fara zamtowa tarihi. Idan ba Allah mai yin yanda ya so da bawan shi ba, da iyayenki ya same su kamar yadda ya samu wasu daga cikin rigar. Sai dai kaddara ta riga fata. Abrar na yaƙi, yana harbi, yana kashe duk wani mara tsoron Allah. Sai dai da gayya ba zai taɓa iya cutar da koda guda ba ne. Saboda irin mutuwar sanda yake yi wa al'umma. Hakan ya sa a sanda muka nemi a auri Mukarrama saboda irin mutuwar so da ta mishi, ya amince bisa tausayinta da yakan ji kasancewar ta yarinya mai tsananin ladabi, nutsuwa da kuma kau da ido. Tsananin tausayin da yake da shi yasa har Fadila da ba ta da ɗabi'a mai kyau yake kulawa, yake mata nasiha don son ganin ta da kan hanya madaidaiciya. Sai dai daga ƙarshe ta sha faizin ta kashe kanta saboda kawai sarauta ce bata amince da aurensu ba. An kuma sa miki rana da Mukarrama, saura kwanaki biki. Na zuwa, ko kin taɓa tunanin duka ayyukan Abrar na alkhairi a gare ki? Kanta na ƙasa ta girgiza, hawaye na gangaro mata da ta rasa na menene. Can ƙasan zuciyarta ta sani da gayya Abrar ba zai taɓa cutar da ita ba. Sai dai a duk sanda tunanin hakan ya zo, wani abu mai nauyi ne ke danne mata zuciya. Hoton sanda take musu magiya da marayan kuka akan ya tausaya mata ya kasa sauraron ta, ya shiga dawo mata a kunnuwanta. Haka ke harawar da tsananin tsana da ɗaci a zuciyarta. Ko kin taɓa tunanin dalilin da ya sanya aikata hakan a gare ki? Aminku ta taɓa magana? Girgiza kai ta yi. Tiryan tiryan mai babban naki ta ba ta labarin makircin sinadar wanda kan ta gama na zuwa na kuka sosai har jikinta na rawa. Hoton komai na da mata kamar yanzu, sai dai wannan haushin na Abrar da ta kasa kontrolin yana nan. Cikin kuka ta ce, to ni mene musu? Me yasa sai ni suka zaɓa su wulaƙanta? Me yasa kaddarar ta haɗa ni da Abrar a wannan rayuwa? Me ne da na cancanci hakan? Ya Allah, kai mini sakayya tsakanina da waɗannan bayi naka. Ya Allah, ka bi mini haƙƙina tun a duniya. Allah, ka bani gata. Ka iya mini, kai mini jagora. Kuka ne ya sarƙe ta, mai babban naki ta janyo ta jikinta cike da tausayinta ta rungume ta tana shafa bayanta. Na zuwa bata san tana cikin tashin hankali ba sai da ta ji saukar kalaman Hajjo. Ki yi haƙuri, babu yadda muka iya saboda kaddara bata tsaya iya nan ba. Alƙalami ya riga rubuta samuwar ɗan adam a tarayyar ku ba tare da aure ba. Kaddara ta riga fata. Kamewa ce kamar wacce ta daskare. Na sakan kanta ja wani irin numfashi da ke barazanar ɗauke mata. Tana miƙewa daga jikin mai babban ɗaki. Ta ce, ban fahimci inda zancen ke dosa ba Hajjo. Sai maganin numfashinta na hawa da sauka kamar mai asma. Sake rugwaninta mai babban ɗaki ne ta ce, ki yi haƙuri. Ki rungumi ƙaddarar ki yayin da ta zo miki, ina nufin kina ɗauke da juna biyu. Ciki na haihuwa? Sai magana tana zaro ga baki ɗaya girman idanuwanta akan Hajjo wanda suka fara alamun kafewa. Kai Hajjo ta gira a sanye ta ma idanuwanta cike da hawaye. Wani irin dogon numfashi ta ja, ta yi baya tare da sumewa. Kwanci yake idanuwan shanin shi, sai dai ba bacci yake yi ba. Bakin shi da yake motsa ne zai nuna maka alamun karatu yake yi. Tunanin na ne cike da shi, yana so yin magana da ita ya nemi yafiyarta. Sai dai har ga Allah bai taɓa jin nauyin abu yadda yake jin nata ba. Tausayinta ya mugun tasiri a zuciyar shi. Yanke ɗin wayar shi ne yasa ya buɗe idanuwan shi. Ya ɗauka cike da kasala ya kara a kunnen shi. Murya amma da ya ji ya tabbatar mishi ba lafiya ba, da wani irin yanayi da bai san na menene bai amsa sallama. Lami da akwai matsala, sautin ya sauka har cikin zuciyar shi.
Zaune miki yana furta, amma me ya faru? Lami da Najuwa na ɗauke da juna biyu. Ɗage waye da kunnen shi ya kalli sunan, tabbas amma ce. Haka ma muryar ta ce, sai dai bai fahimci zancen nata ba saboda yanda ya saukan miki a bazata. Amma kina nufin ciki? Ya maimaita yana jin wani gumi yana tsatsafo mishi. Ciki dai na haihuwa Lami, yanzu haka tana cikin wani hali, kusan minti 5 kenan ta ƙi farfaɗowa, Jodi ta gigice. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.